Rama salloli hanyoyi ne guda biyu. Ko dai mutum ya samu lokaci kawai ya ta yi har sai ya gaji. Ya zauna, ya zauna, ya ta azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Lokacin da ya gaji ya haƙura, an kwan biyu ta yi, ta yi har ya rama. Ko kuma ya zama na a'a, daman sallar ta jiya ce, ko ta shekaran jiya ce, ko ta yau ce, to wannan ba wahala. Idan sallar jiya ce, to hanyoyi ne guda biyu. Ko dai ya jera su, saboda ba su kai ta kwana guda ba. Misali, bai yi sallar azahar ɗin jiya ba, yanzu kuma gashi asuba. To sai azahar ɗin jiya, ya yi la'asar ɗin jiya, ya yi magariba, ya zo ya yi asuba, ya jero su. In misali ya bar su ne gaba ɗaya. In ko ƙwaya ɗaya ce bai ba, to shi kenan sai ya yi wannan ƙwaya ɗayar, sannan ya zo ya yi wannan. Misali, bai yi sallar isha ba ga asuba, ko bai magariba ba ga wannan. An fi son ya zama da cewa waɗannan ɗin da ya jero su, tunda ya riga ya ɗora su ba daidai ba. Misali, bai yi magariba ba amma ya yi isha, to ya zo ya yi magaribar, ya dawo ya yi ishar, ya fi, idan sallah ba ta kai ta kwana guda ba. To waɗannan duk bayanai da malamai suka yi, amma abin da fi mutane sauƙi shine kawai su samu lokaci su rama su gaba ɗaya. In ta kwana ɗaya ce, in ta kwana biyu ce, in ta kwana uku ce, in ma ta jiya ce kawai, su rama ita su ci gaba.
A jere kenan.
A jere, eh, a jere. Ko kuma yadda duk ya fi musu sauƙi. Cewar misali, ya yi sallar azahar ta kwana biyu, in ya zo la'asar ya ta la'asar ta kwana biyu, in ya zo magariba ya magariba ta kwana biyu, in ya zo isha isha ta kwana biyu, in ya zo asuba ya asuba ta kwana biyu, har ya gama. Duk shi ma ya yi. Muhimmi kawai ya je ya rama ta yadda ya fi masa sauƙi. Tunda ba wani nassi ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga yadda za a rama ba. Bayani da malamai suka yi, da wanda suke ganin lalle sallah ba ta kai kwana guda ba, dole a jero ta da 'yan uwanta. Da wanda kuma suke ganin a ba maganar jerowa, ita wadda ta tafi ita za ka rama. To duk ɗaya ne. Maganganu ne aka ɗauko su asali daga wajen tabi'ai, sannan kuma masu bin suka ɗauka kuma. Muhimmi yadda ake rama sallah, mutum ya rama yadda ya fi masa sauƙi. Kawai shi kenan. Inda gangan ya bar sallar, kwata-kwata ina sani ya ƙi, to wasu malamai suna ganin ba maganar ramuwa, sai tuba ga Allah da yawaita nafila, da yawaita sadaka, da yawaita alheri. Wasu ko suna ganin a'a, sai ya yi ta yi har lokacin da ya gamsu cewa iya adadin nan da bai ba ya yi su.
Allah ya saka da alkhairi.
Hatta su kansu ma cewa sai ya rama sallar da bai da gangan ba, su ma ba wai dan suna ganin ya rama ba ne, cikin fata ne. To, dole akwai wani abu a ciki da yake kawo wannan, amma mu ba ma son mu je mu tafi wajen 'yan mai ganye ko masu aljanu.
Na'am.
Yawwa. Idan ya zama na cewar dai su likitoci me suka ce tukunna. Ta je likitoci su duba mahaifarta, ta yi musu bayani abin da suka ce, a fara jin daga wajen likita, sannan kuma a ga me yanayi. Kawai shawarar da za mu bata yanzu shine ta dinga shan zuma cokali 2 kafin ta ci abincin safe, kafin ta ci abincin rana, kafin ta ci abincin dare. Idan ta zo kwanciya bacci, kaga ta sha cokali 8 kenan. Cokali 2 kafin ta ci abincin safe, 2 kafin ta ci abincin rana, 2 kafin ta ci abincin dare, kaga guda shida kenan. Biyun ta zo kwanciya bacci. To ƙila in ta yin waɗannan, ta sa'a in cikin ya zo, da ya zo sai kuma ta koma tana shan cokali ɗaya, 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 ɗaya. Da ya yi wata 3 sai ta yi wannan. To tunda ya ce da wata 2 ne, to kamata ya yi a koma a tambayi likita me yake kawo wannan, amma ya fata kowa yi. Sannan da ta samu cikin, kafin yi wata guda ta koma wajen likita. Sannan kuma ta ci gaba da shan zuman nan cokali ɗaya ɗaya kafin ta ci abinci. Ba ma son mu buɗe, zai iya yiwuwa akwai aljini. Zai iya yiwuwa aljini ya aure ta, tunda tana mafarkin jini, jinin daga mafarkin jini sai ta yi ɓari misali, ko ta yi wani mafarki, zai iya yiwuwa akwai aljini. Ba dole yana jikinta ba, ba dole yana jikin mijinta ba, amma ba ma son irin waɗannan tunanin. Mun fi son a tafi wajen likita.
Ya tabbatar da abin da bincike.
Don shi ne ilimi sahihi. Wannan zato ne, kada ta je a dinga cin kuɗinta ba gaira ba dalili. To, ya danganta ai yaran da sun girma da ba su girma ba. Kullum so ake yaro daga ran da aka haife shi, uwarsa Ta dinga karanta masa Fatiha a kunnen dama, Fatiha a kunnen hagu, da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, har shekara 1 zuwa 2 a wannan hali. Sannan musamman ya shekara 2, to wannan shi ake buƙata. Sannan kuma uwa ta zama cewa koyaushe tana jan ɗanta a jiki, ta mai da shi mutum, ya saurare shi. Sannan kuma ya zama ta dinga ba shi lokaci a tsakaninta. Za su zauna wajen cin abinci, tana ɗan wasa da shi, tana hira da shi, tana ɗan sa shi aiki ba na ƙosawa ba. To duk wannan zai taimake shi. Sannan kuma ta taimaka addu'a Allah ya shirya da shi. Wannan shi ne abin da ya kamata. To ai nan mai ai rashin alaƙa mai kyau tsakaninta da mahaifiyarka akwai wani dalili. Rashin alaƙa ta mai kyau tsakaninta da 'yan uwanka akwai dalili. Daman ba za a sa ran a samu alaƙa mai kyau tsakanin matarka da 'yan uwanka ba. 'Yan uwanka mata daman ba za a sa ran wannan ba. Ba shi ba ne cewa dangin miji gidan, wato gidan ƙorafi da mita. Da haka babu yadda za 'yan uwanka mata su zauna lafiya da matarka, ba abu ne mai sauƙi a samu wannan ba. Sannan ba abu ne mai sauƙi a samu rayuwa mai kyau tsakanin matarka da mahaifiyarka ba. Musamman kai yanzu ka ce kana son ta kuma ta maka biyayya. To ai wannan ma laifi ne a wurinsu, domin za ta mallake ka, ta mallake maka, ta mallake mata ɗa. Ita kuma uwa abin da ba ta so kenan, a mallake mata ɗanta. Su kuma abin da yan uwa ba sa so, a ce wai matarsa tana da wani mahalli a wajensa. Abokan rigimar ta ne ai. Don haka kada ka sake ta. Kawai abin da za ka yi shine cewa ita ka tambaye ta, wai shin me ni dai ka fa ibare mata shimfiɗa mai kyau. Ni dai tsakanin da ke akwai ƙauna da soyayya, kuma ni ba ke mun laifi, kuma ina jin daɗin zama da ke, kuma ina son ki, kuma ba na son rabuwa da ke. Amma ni abin da yake ban mamaki, kirkin nan naki da kike mun, ya ai me yasa, me yake haɗa ku ne da ita umma ko hajiya ko babu ko inna? Dan ni ban ga wani laifin ki ba. Haka kuma su yan uwana da kuke samun saɓani, ban ga laifin ki ba. Amma kuma kila ko na abu da ko kika yi musu ko suka yi miki, ranki ya ɓaci, kika ji ba daɗi, ke kuma kika yi wani abu suka ji haushi. I ba ta ƙofa, to sai ta gaya masa komai. To daga abin da ta gaya masa za ta haɗa da ƙarya da gaskiya. To ya ɗauki wanda zai yi cikin sauƙi, ya zubar da ragowar. Kawai kuma ya daina yaban matarsa a wajen uwarsa ko wajen 'yan uwansa. Kuma idan sun zo suna rigima da ya daina kare ta. Yawwa. Kuma ya daina ganin laifinsu. Yawwa, a'a, kada ya bata laifi, ce to kun san da mun zo mu zo na zo mu saba. Amma abin da kuka ce ta yi muku, ai wajibi ne a mata magana, ba daidai ba ne wannan, bai kamata ba. Shikenan ya je gida, ko kallon magana ma ba zai ba, ko ƙala ma ba zai ci da ita ba, ba ce wani a'a sam, kawai kama harkarsa kawai. Ya su ɗauka ya mata magana.
Eh, gaskiya ne.
Kada ka sake ta, ka yi ƙoƙari ka hira da ita, ka gano me yake haɗa su, sai ka ga me za a yi. Damuwa ce kawai da fargaba. Ba wani abu da yake damun ki saboda damuwa da fargaba. Ki daina. In kina da ciki, ki saki ranki. In kuma baki da ciki, ki yi haƙuri. In kuma baki da baki aure ba dai, damuwa da fargaba ce kawai. Baki da wani abu da yake damun ki. Kawai ki nace da zikiri kawai. Kullum so ake zikiri ya zama tsararre. Da yawa mutane kawai su ga zikiri, Allah yana ta faɗin zikiri ne a buɗe. Amma Annabi ya ba mu hanyoyi cewar akwai tsari a zikiri. Kaga aikin hajji akwai zikiri, aikin azumi akwai zikiri, sallah akwai zikiri. In ka dubi sallah kanta, zikiri na du'a'ul istiftah da za ka yi kafin ka fara karatu. A ruku'u akwai zikiri, a sujuda akwai zikiri, ga zaman tahiya, ga kabarbari, ga Fatiha da sura, komai a tsare.
Haka ne.
To haka ya kamata shi zikiri. Dan misali mutum ayi aljanu sun dame ta ko kaza, ta kama zikiri ba ji ba gani, ta kwashi wani, ai Ai kawai mutumin da ba shi da lafiya ne ya je kemis ya karɓo magani, ya je wancan kemis ya sha magani, ya je wajen wancan likita, ai ba za ya warke, saboda ya rikita wa jikin lissafi, jikin da kwakwalwar sun kasa sani inda za su sa gaba. Daga babu dole zikiri ya zama tsararre. Wanda yake da zikiri tsararre, tunaninsa zai tsaru, rayuwarsa za ta tsaru, binsa ga Allah zai tsaru, tasirin zikirin ma zai samu. Kamar misali ma'aikaci ne, in yanzu a ce gidan radiyo babu tsari, baka san program ɗin da za a yi ƙarfe 9 ba, baka san wanda za a yi ƙarfe 10 ba. To ga min yadda za a wannan tashar kai ba ta da tabba, baka san me za ka saurara ba.
Ka rage ta mai sauraro.
Ka rage masu sauraro, ka rikita musu lissafi, ko ba su dinga saurara ka yadda ya kamata ba. Ba za ka samu masu saurare ba. Saboda me? Saboda ba ka da tsari, ba ka da program. Da haka in ma akwai a cikin gidan radiyon ka akwai program tabbatacce, nan kawai za su koma.
Shi wanda suka san.
Tsararren kawai shi za su koma, ragowar ba ruwansu da shi. Ko mai kyansa ba sa an yi shi ba ai. Sai wani ya faɗa yaushe ya kai za a gidan radiyon ne misali. To haka ne, ko misali ma'aikaci ya zo bai san yaushe ne zai yi kaza ba, bai san yaushe ne ba zai kaza ba, to ai kaga wata ba zai aiki ba.
Tunda bai san.
Saboda ba shi da schedule. To haka ƙwaƙwalwa take, haka tunani yake. In ya zama baka tsara ba, to sai komai naka ya dinga tafiya, ba za ka same shi yadda kake so ba, saboda babu tsari. Jikinka ya rushe, tunaninka ya rushe, fahimtar ka ta rushe, komai naka sai ya zama kawai sai tsautsayi. Abinda kawai kake yi shine ka ji bawali, ka ji yunwa, ka ji bayan gida, ka je ka wanka. Saboda ba ka da wani abu tsararre, za ka bayar da za a yi rayuwar ka ta. Zaka kullum idan an ce a yi zikiri, ma'anarsa shine mutum ya tsara. Shi yasa kullum muke cewa zikiri ka yi guda kaza, don a takaita mutane daga su zama a yana da Hisnul Muslim ya ɗauka ya ta karance karance ya karanta yawa za ka samu. Ai koma za ka yi kamar yadda kura take barna. Kura da annabi ya misalin ta shine cewa mazi ibada jayi ani ursula fi ganamin. Yana magana kan barnar da son dukiya da son mulki da son ɗaukaka suke wa mutum, kamar yadda kura take ne. Kura akwai kyarkeci da in suka shigo akuya ɗaya ta yi ta masa yawa. Ba wata dabba take cinye akuya ɗaya, babu ita. Ko zaki ko damusa, duk wata dabba mai cin dabba ba mai iya cinyewa gaba ɗaya. Dole sai ya bawa kura rago, ita ce dan ba ta farauta, sai dai abin da aka ce ta zo ta cinye, ita ya siɗe ce. To amma me yasa annabi misali shine cewar sai ya diya lahanta su ci ƙwaya ɗaya. Haka kai ma idan ya zama na yau kai wannan zikiri, gobe kai wancan ga, to ai ba yanda za ka ƙwaƙwalwa ka zikirin ba zai maka tasiri ba, ba kuma zai maka amfani ba, kuma ba za ka ci ribar zikirin ba, kuma abin da zikiri ke ba zai maka ba.
Dawwama ake so.
Dawwama da tsari. Galin maka ɗauki zikiri, shi zan muke cewa a dawwama huwa in ƙalla. Kai wanda ya ɗauki istighfari kawai yake shine zikirinsa, sai ya ci ribar da kai baka samu ba. Mai Hisnul Muslim ɗin. Haka ya Hisnul Muslim naka baka samu kariyar ba. Ka fahimta? To wannan shine daga masu irin wannan farke-farke zikiri za su ɗauka. Shi yasa muke cewa su watsar da zikiri kawai, su yi Fatiha da kul huwallahu da kulliya da ayatul kursi da amanar rasul kawai. Sai kuma la haula wala quwwata illa billah 10 da safe, 10 da la'asar, 10 da na zo kwanciya bacci.